نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu ta cikin wannan shiri na Addini da Rayuwa, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci da fatan an wuni lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri namu na Addini da Rayuwa, muna ɗaukan ɓangarori daban-daban da ya shafi rayuwarmu ta yau da gobe, ta addininmu da mu'amalanmu da zamantakewarmu da aƙidanmu da ibadanmu da mu'amalanmu da zamantakewarmu da addininmu gabaki ɗaya, wanda ya shafi tauhidi da imani da aƙida da abin da ya shafi mu'amalanmu ta zamantakewa da ibadanmu ta yau da gobe, da kuma halaye da Musulunci yake so mu yi da kuma abin da ake so mu bari, wanda duk dai in an tattare gaba ɗaya shine abu Allah da manzansa don a samu tsira duniya da lahira, a kuma samu duniya mai kyau, sannan a samu lahira mai kyau. Abin da za mu tattauna shine yau shine ado da kwalliya a Musulunci. Menene ado, menene kwalliya, kuma ya ake tantance tsakanin ado da kwalliya a Musulunci? Da farko za mu ga addinin Musulunci addini ne da aka gina shi akan daraja da mutunci da kuma girma. Da haka ya kalli mutum a matsayin mai daraja. Walaƙad karramna bani Adam. Allah ce haƙiƙa mun mutunta, mun karrama, mun ɗaukaka, mun girmama ɗan Adam. To wannan kuma zai sa ya zama yana yawo tumbur ko zindir ko tsirara ko kuma ya yi abin da babu mutunci da girma da ɗaukaka a ciki ba. To za mu fara dubawa matakin farko shine menene al'aura ko menene tsiraici a Musulunci kafin mu gaiga wato tsafta da kwalliya da ado. Mu fara kallon menene wato aura ko tsiraici a ɓangaren Musulunci. Me namiji zai a ce ya yi tsiraici, me mace za a yi a ce ta yi tsiraici ko bata kyauta ba ko bai kyauta ba. Shi suturta al'aura wajibi ne a Musulunci. Shi sa Allah ta'ala a cikin sura ta 30 da cikin aya ta 31 a cikin suratul Araf ya ce, ya bani Adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah ta'ala ce, ya bani Adama, ya ku ‘ya'yan annabi Adam, wato duk gaba ɗaya mu kenan, kullukum min Adam wa Adam khuliqa min turab, khuzu zinatakum, wato ku riƙi kwalliyarku, ku caɓa kwalliya, inda kulli masjidin, a kowane masallaci za ku shiga ku sa su tufafi, wa kulu wa sharabu, kuma Allah ya yarda ku ci ku sha abin da ya halatta muku ku ci da abin da ya halatta muku ku sha, wala tusrifu, kada ku yi barna, kada ku yi israfi, kada ku yi almubazziranci, innahu la yuhibbul musrifin, Allah baya son masu barna da masu almubazziranci. Sannan za mu ga a hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 369, Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 1447, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan wannan aya ta sauka, mutane a zamanin jahiliya sun kasance wato suna yin ɗawafi tsirara. Sai da Allah ta'ala aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan aya ta sauka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka yi sanarwa cewa daga yau kada wani ya sake zagaye ɗakin Allah tsirara, haka sai an sa tufafi. Haka Imam Al-Qurtubi yake cewa wannan aya ɗin bayanin da ta zo da shi ya shafi duniya gaba ɗaya, duk da yake asali ana magana ne akan masu yawo Larabawan da suke ɗawafi tsirara. Ta ya ce to amma wannan dokar ta shafi kowane masallaci da ake sallah, kuma ya shafi rayuwar musulmi gaba ɗaya, su zama cikin sutura, su kuma zama cikin wato su rufe al'auransu. Haka Allah subhanahu wata'ala ya hana mutum ya zindir ko ya tumbur ko ya tsirara yana yawo, kamar yadda ya zo a cikin wato suratul Araf aya ta 27. Allah ta'ala ce ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum minal jannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. Allah ta'ala ce ya ku ‘yan adam, kada shaiɗan ya fitine ku kamar yadda ya fitar da iyayenku annabi Adam da Hawwa'u daga aljanna, yana sunce musu tufafinsu don ya nuna musu wato mafi abin muninsu shine al'aurarsu da kuma tsiraicinsu. Kuma saboda mahimmancin yin sutura da kuma rufe al'aura da matsayinsa a musulunci, Allah ta'ala ya haɗa wannan da cewa tufafi kusan ma iri uku ne mutum zai sa. Akwai tufafi na rufe tsiraici, akwai tufafi na kwalliya, akwai tufafi na tsoron Allah. Da haka suratul Araf aya ta 27 Allah ta'ala ce ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum wa rishan wa libasu taqwa zalika khair. Yace ya ku yan adam, haƙiƙa na sauka muku da tufafi. Me tufafi? Sai Allah ya faɗi matsayin tufafi na farko, ya ce yuwari sau'atikum, wato kuna sa tufafi ne domin ya rufe muku al'auraku, ya rufe muku tsiraicinku, kada ku dinga tafiya ba mutunci, ba daraja, ba kima kamar dabbobi. Warishan, sannan kuma da kayan kwalliya da ado. Wa libasu taqwa zalika khair, tufafin tsoron Allah, mutum ya zama da kunya da mutunci da daraja, shine kuma wato wannan shi yafi alheri. Sannan Bahz bin Hakim ya rawaito daga babansa daga kakansa, ya ce ya Rasulullah, al'auran mu me muke jewa da abin da za mu kiyaye? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kiyaye al'aurarka sai ga matarka kawai, ko kuma ga abin da daman ku ya mallaka. Wato an hana mutum ya bayyana tsiraicinsa ko ya bayyana al'aurarsa ko ya dinga tafiya zindir ko ya bayyana tsiraici yana yawo akan hanya. Doka ce ma bai kamata a ce mutum, duk da na ga wani addini shugaban addinin yana yawo tumbur zindir haihuwar uwarsa, to kaga wannan musulunci ba zai karɓi irin wannan addinin ba. To shine yake cewa Rasulullah, idan mutum yana tare da namiji fa, namiji da namiji, sai ce in zaka samu iko ka rufe tsiraicin ka kada kowa ya gani ka aikata. Sai na ce to a wata mutum ya kasance shi kadai, sai ce to Allah shi fi cancanta ka ji kunyarsa, ko kai kadai ne ai bai kamata ka yi tumbur ka yi zindir kana tsayawa ba. Abu Dawud da At-Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito wannan hadisi wanda hasanun ne. Sannan akwai hadisi wanda Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada namiji ya kalli al'auran namiji, kada mace ta dinga kara al'auran mace, kada kuma wato namiji da mace su namiji da namiji su kwanta a shimfiɗa ɗaya su rungumi juna. Haka nan mace da mace su kwanta a shimfiɗa ɗaya a cikin bargo ɗaya su rungumi juna ko su kwanta guri ɗaya, wannan an hana saboda kiyaye shubha ta kada ko a zargi waɗancan da maɗigo, ka a zargi waɗancan da luwaɗi. Imam Muslim ya rawaito da Tirmidhi da Abu Dawud. To sannan za mu ga tunda mun fahimci wato al'aura cewa gaba ɗaya ana nufin a rufe al'aura namiji, a rufe al'aura na mace, to sai mu duba mu ga to menene haddi na al'aura a wajen namiji, me namiji zai yi a ce yayi tsirara ko bai kyauta ba. Kamar yadda muka faɗa, tufafi suna bin al'ada, amma rufe al'aura kuma shari'a ne, shi iri ɗaya ne. Amma kalar tufafi da kamanninsu da yanayinsu, wasu na sa babbar riga, wasu sa jamfa, wasu sa doguwar riga, wasu sa kwat da naktaye, wasu sa doguwar riga, kowanne wasu jallabiya, kowa da irin shigar tufafinsu da ƙasarsu. Wannan duk ba a hana ba, in dai shine mutunci a garinku a yi wannan shigar, masu mutunci ita suke yi. Kuma sannan tufafin sun kai su rufe al'aura, su rufe tsiraici, to wannan ba sai a ce sai sai ka sa riga iri kaza ko sai ka sa tufafi kala kaza ba, wannan da kai ya isa. To wajen iyakance menene al'aura ga namiji, a nan ne malamai suka yi bayani cewa abin da ake nufi al'aura ga namiji shine tun daga kan cibiyarsa har zuwa gwiwarsa. Wato daga cibiya abin da ya sama in ya fito a wajen namiji al'aura ba ta fito ba. Haka daga gwiwa abin da ya ƙasa in ya fito, to ba za a ce al'aura ta fito ba. Wannan shine ta'arifin da jumhuru suka yi wa abin da ake kira al'aura ga namiji. Kenan namiji idan wato ya sa rigar da ta rufe masa daga cibiya zuwa gwiwa, to ya rufe, kamar ya ɗaura tawul misali ya rufe, to wannan a shari'a za a ce ya rufe al'aura ta shari'a. To sannan kuma akwai al'aura kuma ta girma da mutunci, shine in zai fita waje kuma ya kamata ya shiga da sauransu. To wannan shine ra'ayin jamhuru cewa auratul rajuli ma baina surrati war rukba. Abinda ake kira al'aura ta namiji a wajen jamhurin malamai, wato mafi yawansu kenan, shine wanda malamai na mazhabobin nan guda huɗu suka tafi a kai cewa Wannan shine al'aura a gurinsu, cewa daga cibiya zuwa gwiwa shine in ya fito za a ce mutum ya bayyana al'aura. Daga ciki dai akwai hadisin da Bukhari ya rawaito mu'allaq, wanda ya ta'aliqin sa, Imam Bukhari ya rawaito shi mu'allaq daga Ibn Abbas, Imam Tirmidhi ya fitar da shi da Hakim da Baihaqi da Imam Tahawi, da kuma wata ruwayan da Tirmidhi da Abu Dauda da Imam Ahmad da Ibn Hibbana da Al-Hakim da Baihaqi a wani guraren, da kuma hadisin Muhammadin Jahsh wanda Imam Ahmad ya rawaito shi da Bin Abi Asim da Tabarani da Hakim da Baihaqi da Tahawi da makamantansu, wanda duk isnadin da'ifi ne, sai dai ƙarfi shashi yana ƙarfafa shashi, wanda zai iya ɗaguwa ya kai hadisi hasan, wanda yake cewa a cinya al'aura ce, ma'ana kada cinya ta fito al'aura ce. Sannan akwai abin da aka rawaito daga Sayyidina Ali, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka bayyanar da al'aurarka, kada kuma ya zama kana kare al'auran wato rayayye ko matacce. Duk da yake wani hadisi da'ifi ne, Abu Dawud da Ibn Majah da Baihaqi suka rawaito shi. A kuma abin da aka rawaito daga Amr bin Shu'aib cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ke ƙarƙashin wato cibiya har zuwa gwiwa wannan yana cikin al'aura. Sheikh Albani ya hassana wannan, Imam Ahmad ya rawaito shi da Imam Daraqutni kamar da sun Irwa'ul Ghalil. Sannan akwai hadisin Miswar bin Makhrama, yake cewa shi ma wato ya gabato da wani dutse mai nauyi haka a hannunsa, yana ɗauke da, yana sanye da wato zani irin kwarjalle da ake ɗaurawa, sai ya kwance, ga kuma dutse a hannunsa ba zai iya aje dutsen ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kauma ka sanya tufafinka, kada ku dinga tafiya wato tsirara. To akwai ma ra'ayi na malamai da suke cewa duk da ba shi da ƙarfi, su suna ga kawai in mutum ya sa gajeren wando ma ya rufe al'aura. Wato kenan a gurin su da gaba da baya kawai duwawu da al'aura da al'auran mutum wanda ake kiranta al'aura mugallaza, su a gurin su wanda ita ce al'aurar da ya kamata mutum ya kiyaye, wanda kuma in ta bayyana shine ya tsiraici. Wannan kaulin da ya ba shi da ƙarfi ko ba a kansa aka yi itimadi ba, don haka ne ma ba a kawo shi sai dai a matsayin babin cewa dai a san akwai maganar. To tunda mun ji al'aura ga namiji, to me al'aura ga mace? Ita mace dukkaninta al'aura ce, wato ta rufe jikinta gaba ɗaya, inda kawai zai bayyana ga mace in za ta fita waje shine iya shatin fuskarta da iya tafin hannunta, amma ta rufe jikinta gabaki ɗaya. Da haka ne muka ce sharaɗin fitan mace waje guda bakwai ne. Duk matar da za ta iya kiyaye waɗannan sharuɗa, ko matarka ce ko ƴarka ce ko babarka ce ko uwarka ce, to a koyar da mata waɗannan sharuɗan guda bakwai. Idan za a kiyaye waɗannan sharuɗa guda bakwai a lokacin fita waje, ku kula da kyau, wannan dokoki da za mu karanta guda bakwai na fita waje ne, ba na zaman gida ba ne. In ana zaman gida hukuncinsa shi kuma daban yake. Shin akwai mai shigowa ko ba mai shigowa? Masu shigowar na jiki ne ko ba na jiki ba ne? Wannan Allah ta'ala ya faɗi wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna zuwa ƙarshe, ya faɗi mutum 12 da za su iya shigowa su kalli kwalliyan mace, waɗanda in sun kalli kwalliyan mace ba su yi laifi ba. Akwai kuma waɗanda su ma ɗin ba a ce su ga tsiraici ba, kwalliya aka ce an halatta musu su kalli kwalliya, amma ba tsiraici ba. To wannan ta ɓangaren wato zaman gida kenan. So za a fita sai an kiyaye waɗannan dokoki guda bakwai. Na farko, idan mace za ta fita waje, kada ta bayyanar da al'aura, ma'ana duk abin da ake kira al'aura sai ta rufe shi ruf. Abin da ake kira al'aura ga mace duk jikinta gaba ɗaya, sai shatin fuskarta da tafin hannunta. Shi ma tafin hannun ba a ce a yi masa kwalliya ba, ita ma fuska ba a ce a mata kwalliya za a fita ba. Wato kenan mace za ta fita inda ta san za ta bayyana fuskarta sai ta goge kwalliyar fuskar gaba ɗaya, tunda kwalliya ana yin ta ne ga wasu mutane 12, ba ana yin kwalliya ne in za a fita ba. Kwalliya ana wa na gida ne. Babanki za ki iya masa kwalliya, baban mijinki za ki iya masa kwalliya, ‘ya'yanki za ki iya masa kwalliya, ‘ya'yan mijinki za ki iya masa kwalliya, sannan ‘ya'yan yayyanki, yayyanki da ƙannanki maza da mata, shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai, duk za ki iya musu kwalliya. ‘Yan uwanki mata, ko kaɗai ne mata a gurin, za ki iya musu kwalliya. Sannan yaran gida waɗanda su ma ƙanana ba su fara gane al'aura ba, za a iya musu kwalliya. To waɗanda Allah iya da aiwa kwalliya sai tsofaffi waɗanda ba sa sha'awar mace kwata-kwata, waɗanda suke shiga gida don neman bara da neman abinci, irin waɗannan duk ba za a iya nuna musu kwalliya. Da haka kenan za a fita sai a rufe al'aura gaba ɗaya, tsiraici ba za a bayyana shi ba. Sannan na biyu, a rufe kwalliya, ba za a bayyana kwalliya ba, a caɓa kwalliya Wato a sa jambaki, a sa jagira, a sa hoda, a sa eyelash, a sa a gira gyara abin nan, a ƙunshi, a sa sarƙa da yari da ɗan kunne da manduwa da hudar hanci da barimar hanci da aiwa abin nan jiki kwalliya. Duk wannan ba a waje ake yinta ba. Saboda haka waɗannan abin guda biyu, da al'aura da tsiraici, in za a fita waje a rufe su, saboda mugu zai iya gani, maye zai iya gani, ɓarawo zai iya gani, mai mugun baki da kambun baka ma zai iya gani ya faɗi wata mummunan magana a kai, daga nan mace ta shiga mashashara da rashin lafiya. Sannan kuma na uku, kada a fesa turare mai tashin ƙanshi. Mafi alherin turare ga mata shine wanda launinsa ya bayyana, ƙanshinsa ya ɓuya, wato ba mai jiyo ƙanshin sai ita da ta sa kawai. Sannan mafi alherin turare ga maza shine wanda ƙanshinsa ya bayyana, launinsa ya ɓuya. Kun ga a nan kenan an maganar turare, cewa mace in za ta fita waje kar ta fesa turare wanda zai dinga tashin ƙamshi yana ɗaukan hankalin mutane. Duk matar da ta fesa turare mai tashin ƙanshi ta fita da nufin jama'a su dinga kallonta suna jin ƙanshinta, wannan kamar mazinaciya ce. To sannan kuma ta kiyaye rangwaɗa muryarta. Muryar da ake a gida daban, wacce ake wa miji daban, wacce ake a waje daban. Normal muryarki, ba ƙari, ba ragi, ba sauti, ba gunna, ba ƙalƙala, ba tazyin, ba ƙawatawa, ba gwalangwaso, ba rangwaɗa murya in za a yi magana da wani a waje. Irin yadda zaki kashewa mijinki murya, ba haka zaki dinga kashewa na waje ba. Saboda haka wannan shine abu na huɗu. Sannan in kin fita, duk inda zaki ɗin nan, kar ki je ki cakuɗa da maza, a gauraya da maza, ko a mota, ko a kasuwa, ko a wajen taro, ga kafaɗa ki ga ta namiji, ga cinya ki ga ta namiji, wannan ya saɓa shari'a. Sannan na shida, kada ki wato keɓanta daga ke sai wani namijin da ba maharaminki ba, ke da shi kaɗai a wani guri da ba mai ganin ku. Wannan zai iya buɗewa shaiɗan ƙofa ya jawo ku zuwa ga aikata wani mummuna abu. Sannan na bakwai, kada ki miƙa hannunki namiji ya gaisa da ke, ko ya hannunki sun ba. Wani ƙasashen Laraba ga mutum ya turo hannun matarsa wani ya tsotsa, ko kuma a miƙa mata hannu a gaisa. Akwai ƙasashen da ma idan matan mutum ta miƙa maka hannu baka miƙo kun gaisa ba, to shikenan kun ɓata da ita. To wannan abin sai an kiyaye shi, shi ma ya saɓawa ƙa'ida ko koyarwa ta shari'ar musulunci. To shi kuma namiji, kamar yadda na faɗa, akwai shiga al'aura mughallaza, wato babbar al'aura, shine bayyana duwawunsa ko ya bayyana gabansa. Sannan akwai kuma ƙaramar al'aura, shine ya shiga ta mutunci, yadda a garinsu, misali a nan yankunan mu na Hausawa da Bare-bari da Fulani da sauran abin da zaka ga kowa yana da riga mai kyau. In ka duba irin zunduma zunduman zulumbuwar da Bare-bari suke sa mazansu da mata, in ka duba zulumbuwar riga da Bahaushe yake sawa da Bafulatani, sauran waɗanda suke wannan yankin haka, in ka je Lagos wajen Yarbawa, in ka je wajen Ibo, za ga su ma shiga su ta mutunci da suke yi da sauransu, a sa farar riga, a sa jar hula, a yi kaza. Duk irin waɗannan yanayi da irin waɗannan ɗabi'u, za ka ga kowane gari suna da shiga ta mutunci. Duk da wasu za ka ga an koma al'adarsu mai nisa ko mai zurfi, za ka ga ma tsindir suke yawo. To kaga waɗannan al'adar tunda ta ci karo da shari'a, ba za a yi amfani da ita ba. Da haka a yi shiga ta mutunci. To dangane, sai mu dawo dangane ga kalolin kayan da ya kamata a sa. Mun ce shari'a ba ta yanke wani kaya ba, so kaya al'ada ce take tantance su. Yanzu akwai garuruwan da zaka je ka tarar da maza suna ɗaura zani, mata suke sa wando. Mu kuma a nan yankinmu maza suke sa wando, mata ke ɗaura zani. So yanzu an ganka da zani a ɗaure, ka fita unguwa ko ka fita taro ko ka tafi huɗubar juma'a ko ka tafi karantarwa ko ka tafi kasuwa ko ofis, za a yi ta mamaki an ganka da zani. Amma akwai yankin da da zanin ake sawa. In ka je yankin Asia, za ka ga maza da zani, mata da wando. To kaga ashe zani da wando, wanda ake ɗaurawa da wanda ake sakawa, guda biyun nan duka akwai su a musulunci. Kowanne kuma namiji yana iya sawa, kowanne mace tana iya sawa. Sai dai a duba al'adar ku, me yafi shahara ga maza, me yafi shahara ga mata. Haka akwai sa wando, akwai ɗaura zani a musulunci. Musulunci bai hana sa wando ba, bai hana ɗaura zani ba. Duk wanda kai a ciki, wato ba kai laifi ba. Amma sai dai ka kula da al'adar ku, kada ka ɗaura zani a inda maza ba sa ɗaurawa, ko ka sa wando a inda maza ba sa sawa. To sannan sai dangane ga kalar kaya. A wajen kala, wato launin kaya, Ba wai kalar tsadarsu ko arhasu ko kuma a yi su da auduga ko masu kauri ko marasa kauri ko shara-shara, to wannan duk ya dangana. To akwai ɓangaren kaloli, launin kayan wanda aka fi so a kaya mutum ya sa shine tufafi farare, kamar da Imamun Nasa'i ya rawaito da Ibnu Majah da Imamu Ahmad da sanadi ingantacce cewa daga Sumurata ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sanya tufafinku farare, ku sanya farare daga cikin tufafinku, domin su ne suka fi tsarki kuma su suka fi nuna saurin nuna ƙazanta. Kuma in mutum ya mutu ku yi masa lakafani da farin tufa. To kaga a wannan hadisi ya nuna mana abubuwa guda biyu. Na farko, ana so a cikin kayanka ya zama akwai launin farare, saboda fari shi yake nuna mutum yana da tsafta ko bai da tsafta. To da haka in mutum yana sa fararen tufafi dole ya zama mai tsafta, in ba haka ba nan da nan za a gane yayi datti ko yayi kazanta. Sannan ko mutum ya mutu a masa likafani da farar tufa. Kuma ya ce na umarce ku ku sanya fararen tufafi, kuma ko masu rai ku sanya ta, sannan idan mutum ya mutu ku yi masa wato tufafi ko ku yi masa likafani da farin tufa, domin shine mafi alherin tufafinku. Shine Imamu Shaukani yake sharhi akan wannan hadisi, ya ce kasancewarsa atyab, wato shi yafi tsafta, wannan a fili yake. Kasancewarsa kuma shine mafi tsarki, ya ce domin ko kaka dan wani abu ya sauka a kai sai ya bayyana. To kaga nan da nan mutum zai gane akwai najasa ko akwai datti ko akwai kazanta a jikin tufansa, wanda wannan zai taimaka masa ya dinga saurin wankewa. Haka da Sa'ad yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wasu mutane guda biyu, ɗaya a daman Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya a hagun Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna sanye da fararen tufafi a ranar yaƙin Uhud. Yace daga nan bai ƙara ganin su ba kuma. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi, bai taɓa ganin su kafin nan ba, bai taɓa ganin su bayan nan ba, amma ya gan su tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yaƙin Uhud suna sanye da fararen tufafi. Kenan mala'iku ne, tunda ya ce bai taɓa ganin su ba kuma daga nan bai ƙara ganin su ba, amma kuma ya gan su da fararen tufafi. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 5826. Haka nan daga Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, daga Abizar yake cewa na zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na sarar da shi yana sanye da fararen tufafi a lokacin yana bacci. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 5827. Wannan shine asali a sa fararen tufafi, sai dai kowane kala ma kana iya sawa, saboda hadisin Bara'u dan Azib yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne da ba dogo ba gajere ba, matsakaici ne. Yace na gan shi ya sanya asin da asin amma mai ruwan jajaja. Yace ban taɓa ganin tufafi da suka wa Annabi kyau irin wannan masu ruwan wato abin nan ja ba waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 5848, kuma akwai shi hadisin Jabir wanda Imam Tirmidhi ya rawaito mai lamba ta 2811. Haka nan da Qatada yake cewa na cewa Anas wani irin tufafi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi so, sai ce ya fi son hibra. Menene hibra a cikin tufafi? Wani bargo ne da ake ɗinka shi a Yaman, ana yin sa da kittani, ana yin sa da auduga, kuma ana masa ƙawa, a yi masa zane, wato mai zane ne shi. Wannan hadisi shi ma Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 5812. To haka nan kuma a hadisin Abi Ramsa yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin huɗuba yana sanye da wasu wato barguna guda biyu kwarra, wato koraye. Dama yana cikin tufafin aljanna sa kore. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa tufafi farare, ya sa masu ruwan ja, ya kuma sa masu ruwan baki, kuma ya sa masu ruwan kore. Domin hadisin Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito yana sanye da wani mayafi wanda aka yi masa ƙawa da na gashi ne kuma baki ne, wato baki ne shi wannan mayafin da Annabi sallallahu alaihi wasallama sa. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa fararen tufafi, ya sa jajaye, ya sa baƙaƙe, ya kuma sa mai zane-zane wato mai launi kala daban-daban, sannan ya sa koraye, kamar da hadisin Tirmidhi mai lamba ta 2812 da Abu Dawud mai lamba ta 4206 da Imam Nasa'i da Imam Ahmad bin Hanbal. So su tufafi farare suna cikin tufafin gidan 'yan aljanna. Da Allah ya ce aliyahum thiyabu sundusun khudurun. Khudurun shine kwarra, wato kore shar ko kore fatau ko kore far. Wannan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa. Kenan shari'a bata iyakance kalar tufafin da zaka sa ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama an ga ya sa waɗannan kaloli guda biyar da muka lissafa. Ya ce a sa fari, a yi wa mutum likafani da fari, sannan kuma ya sa fari, sannan mala'iku sun bayyana da fararen tufafi, sannan kuma an ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kaya masu ruwan ja, An gan shi da kaya masu ruwan baki, an gan shi da masu ruwan kore da kuma masu kala daban-daban waɗanda ake saƙa su da kaloli daban-daban. Abin da aka fi so mutum ya sa riga. Akwai wanda za ka ga kawai zani suke ɗaurawa kuma su sa mayafi su rufe, haka al'adar su take. To duk abu so ya sa riga. Domin hadisin Ummu Salama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tufafi ya fi son riga, wato mutum ya sa riga. Imamu Tirmidhi ya rawaito shi da Abu Dauda da Imamu Nisa'i da Abu Ya'la da Imamu Baihaqi, kuma hadisi ne hasan, cewa mutum ya sa riga. Annabi sallallahu alaihi wasallama tufafin da Annabi ya so shine riga, domin riga ta fi suturce mutum fiye da zani da yake abin ne kwancewa. Sannan ko mutum zai iya sa wando. Asali mutum ya ɗaura izar, amma mutum zai iya sa wando, babu laifi. Ina muka samo hadisin mutum zai iya sa wando? Hadisin da wato aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yajid izaran, wanda bai samu gyauto ba, falyalbas sarawila, ya sa wando. Bai zalim jina alaini falyalbas khufaini, idan bai samu takalma bai sa hufi, amma i yanke su daga ƙasa. To kaga wannan wato shine hadisin sa wando wanda Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 1841 da ta 5804, da Imam Nasa'i mai lamba ta 2672, da Ibn Majah mai lamba ta 2931, cewa mutum zai iya sanya wando ya sa riga kamar yadda muke wando da riga. Kuma zai iya sa wando ya ɗaura zani, kamar da zaka ga wasu ƙasashe suna babbar riga ba yar ciki, wani riga da yar ciki, wasu su ɗaura zani, wasu sa wando, wasu sa mayafi, wasu ɗaura gyauto. Duk waɗannan inda ya rufe tsiraici kuma ya ba da siffa mai kyau a cikin mutanen da kake rayuwa, to wannan wato sai mutum ya kiyaye. Abinda ba a so mutum kada ya shiga irin wacce aka san kafirai ne kaɗai suke yin ta. Wasu ɗauka coat da ake sawa da riga ce ta ba musulmi. Gaskiya coat ba riga ce ta ba musulmi ba. Abinda ake saɓani akan sa necktie, me amfanin sa necktie? Dan kwalliya ne ko dan aƙida ne? In dan aƙida ne, tarihi ya ba wata aƙida ce ta sa ake sa shi, kamar yadda ake sa cross sai a cire. In ko dan kwalliya ne, ba wanda ya hana ka kai kwalliya da necktie, ko kuma wasu na sa da sunan addini, kai ka sa da sunan kwalliya, ba zai zama aƙida ku ɗaya da su ba, ko ba wanda ya isa ya hana ka kasa wannan dan ka sa abinka. Abin da ake so, wani abu da yake nuna wani addini ko yake nuna wata al'ada ta kafirci, to kada mutum ya yi shiga irin wannan. Amma ba haka mutum zai iya sawa. Sai mu dawo ɓangaren namiji na irin tufan da zai sa bayan wannan shine rawani. Rawani yana cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da ba a samu hadisi ƙarara ya ce ku sa rawani ba, kuma duk hadisan da suka zo akan falalar sa rawani ba su da inganci, amma sunna ce fi'iliya, sunna ce ta ƙaririya. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa rawani, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga ana sa rawani bai hana ba. Da haka rawani ya tabbata ta sunna guda biyu, sunnar sawa da sunnar shiru ga masu sawa. Amma babu ƙaulu ba, ba sunna ne ƙauliya ba, fi'iliya ne ta ƙaririya. Kenan wanda ya sa rawani da nufin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai samu lada tunda Annabi ya sa rawani. Wanda kuma ya sa don maganin sanyi ko don maganin rana ko kuma don al'adarsa ce haka kowa ya sa, to wannan kuma ya sa ne wa inna malikul limri imanawa. Akwai hadisai da suka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa rawani. Hadisi na farko hadisin Muslim wanda ya rawaito shi mai lamba ta 1358, da hadisin Tirmidhi mai lamba ta 1835, da hadisin Nasa'i mai lamba ta 2869, da hadisin Abi Dawud mai lamba ta 4706, da hadisin Ibn Majah mai lamba ta 2822, cewa Jabir ya rawaito cewa annan Nabiy sallallahu alaihi wasallama dakhala Makka yawmal fath. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga Makka a lokacin da aka yi fatahu Makka. Wa alaihi imamatun sauda, akwai rawani baki akan manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa rawani mai launin baki. Da haka ba wata aqida bace ta fara zuwa da rawani mai launin baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara sa rawani mai launin baki. Idan mutum ya sa da nufin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to yayi daidai, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai sun gan shi ya sa rawani mai launin baki. Kuma ana so mutum ya saki wato jelar rawanin tsakanin kafaɗinsa ta baya, ya jefa rawanin ya masa jela ya jefa ta ta baya. Haka akwai hadisin Amr bin Huwairis cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka anni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala al-minbari wa alaihi imamatun sauda qad arkha tarafaiha baina katafaihi. Yace kamar gani nan ina kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan minbari yana huɗuba, yana sanye da rawani baki, Kuma ya saki jelar rawanin tsakanin kafaɗinsa. Wannan hadisi shi ma Imam Muslim ya rubuto shi mai lamba ta 359 da kuma Ibn Majah mai lamba ta 2821. To da kuma Abdullahi dan Umar yake cewa manzo Allah ya ce kana sula iza atamma sadala imamatahu baina katafaihi. Abdullahi dan Umar yake cewa a hadisi wanda Tirmidhi ya rawaito mai lamba ta 1737 da Ibn Hibban mai lamba ta 6397 da Imam Tabarani juz'i na 12 shafi na 379, hadisi ne hasanul ligairihi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai sa rawani yakan saki jelar rawanin a tsakanin kafaɗinsa na baya, kafaɗa kaga a baya take. Imam Nawawi ya ce ya juzu labsul imamati bi irsali darfiha wa bi ghairi irsalihi. Imam Nawawi ya ce ya halatta in zaka sa rawani kai masa jela, ka saki jelar, kuma ya kamata kai kuri mara jela. Yau zaka iya wa rawanin ka jela, za kuma ka iya masa mara jela. Wala karahata fi wahidin minhuma, ya ce ba wanda aka ki daga ciki, kai wa rawanin ka jela ko ka kai masa jela. Imam Nawawi ya ce ba matsala. Walam yasihha fi nahyi an tarki irsaliha shay'un, ya ce duk wani hadisi da ya zo yayi hani kan cewa kakka wato kada ka yi wa rawanin ka jela, ya ce wannan bai inganta ba. Wa irsaluha irsalan fahishan, ya ce haka nan kuma sakin jelar ta yi tsawo da yawa, wani zai ga ta kusa kaiwa ƙasa, ka irsali thawbi, kamar yadda mutum zai saki tufafi yana jan ƙasa, ya ce ya harumu, wannan ya haramta lil khuyala, saboda kakka shiga takama, wa yukrahu li ghairihi, kuma an karhanta ga waninsa. Wannan a cikin Majmu juz'i na 4 shafi na 457 Imam Nawawi ya kawo wannan. To kun ga kenan wato namiji zai iya sa hula, zai iya sa rawani, zai iya haɗa rawani da hula. Abinda ba a gani ba shine mutum ya dinga yawo kansa ba komai. Ka dinga yawo kanka ba komai, wannan ba al'ada ce ta musulmi ba. Muna yara iyayenmu suka ga mu kanmu ba hula sai su kira su tai mana faɗa. Mafi yawa ma za ka ga al'adu da ya ga al'adar da ba su da hula, sai dai daga ba su daina sawa. So hula tana da kyau, mutum ya sa hula ko ya sa rawani ko ya sa hula da rawani. Duk da shi rawani a ƙasar nan kusan an bawa sarakuna, an bawa malamai, an bawa makaɗa da sarakuna, makaɗan sarakuna, su zaka kawai sukan yawan sa rawani. Sai kuma alƙalai a kotuna na musulunci su ma suna sa rawani, su kuma na tura suna sa wannan sosan da shine kamar shi ma alaman wato rawaninsu. To kaga wannan ta ɓangaren abin da ya shafi nau'in tufafi kenan da mutum zai sa. To akwai kuma tufafin da keɓantattu ne ga maza kawai, kada mata su sa. Akwai keɓantattu ga mata, kada maza su sa. Musamman kaga mu a yankinmu akwai tufafin da an riga an san da kalar yadin, kamar shadda da kamar atamfar mata da lesin mata da waye. Mu a yankinmu za ga a yankin yan uwanmu Yaraba za ka ga suna sanya atamfa su kayayyaki da shi, amma mu nan da wuya ka ga mutum in ba wani abu ne ya taso ba haka kawai ya sa rigar atamfa. To akwai kuma ɗinki na mata wanda za ga an tsatsaga, an yanyanka, an yi shi irin siffa irin na mata. To duk wanda za a ce wannan rigar da ka sa za a ce la ya sa rigar mace, ko kuma da mace ta sa za a ce la ta sa rigar namiji, to wannan shi aka hana. Amma akwai abin da namiji na sawa, mace na sawa. Akwai abin da in mace ta sa ba za a ce an ganta da tufafin maza ba, in namiji ya sa ba za a ce an gan shi da tufafin mata ba. Amma akwai abin da an san keɓantacce ne ga maza kawai, mata ba sa sa irinsa. Akwai abin da keɓantacce ne ga maza, mata ba sa sa irinsa. Wannan ya sa hadisi ya zo wanda Imam Bukhari wato mai lamba ta 5885 da Imam Tirmidhi mai lamba ta 2783 da Abu Dawud mai lamba ta 497 da Ibn Majah mai lamba ta 1904, cewa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya la'anci masu kamanceceniya da mata daga cikin maza da kuma masu kamanceceniya da maza daga cikin mata, wato matan da suke kwaikwayon shiga da ɗabi'a irin ta maza da kuma mazan da suke kwaikwayon ɗabi'a da shiga irin na mata. Wato namiji ya zama ɗan daudu ko mace ta zama 'yar daudu. Ɗan daudu namiji shine mai koyi da mata, 'yar daudu mace ita ce mai koyi da maza, ɗan daudu da 'yar daudu. To kaga wannan shine abin nan ɗin da aka hana. Sannan akwai hadisi daga Abdullahi, daga Abi Hurairah ta ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya la'anci namiji da yake yin shiga irin shigan mata, kuma ya la'anci mace take shiga irin shigan maza. Annan nabiyya la'anar rajula yalbasu lubsal mar'ati wal mar'atu talbasu lubsal rajuli. Wato wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito shi mai lamba ta 4098 da Imamu Ahmad, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci namiji da yake shiga irin shigan mata da kuma mace da take shiga irin shigan maza. Da kuma kaga ba za a la'ance ka akan abu ba sai in ya zama haramun. To sannan kuma tufafi, mata ya halatta su ja tufansu a ƙasa, amma maza bai halatta su ja tufansu a ƙasa ba. Su mata saboda tsawaita suturcewa aka halatta musu cewa za su iya jan tufafinsu har a ƙasa, yudahiruhu ma ba'adahu. Akwai hadisai da suka zo akan haka, kamar hadisin Abdullahi dan Umar wanda Imam al-Bukhari wato mai lamba ta 5783 da Muslim mai lamba ta 2085, cewa la yanzurullahu ila man jarra thawbahu khuyala. Allah ba zai kalli wanda yake jan tufansa a ƙasa amma da taƙama. Wato an ɗaure abin sai kayi da taƙama sannan laifin zai hau kanka a wannan ruwaya ɗin. Akwai wata ruwaya kuma ta Abu Hurairata wanda shi ma Imam Bukhari wato mai lamba ta 5888 da kuma ruwaya Muslim mai lamba ta 2087, cewa la yanzurullahu yawmal qiyamati ila man jarra izarahu bataran ay takabburan. Allah ta'ala ba zai kalli ba ga mutumin da ya ja tufansa da girman kai ranar alkiyama. Da kuma wani hadisi shi ma da ya zo cewa bainama rajulun yamshi fi hullatin tu'jibuhu nafsuhu, wani mutum yana tafiya kansa yana ƙayatar da shi, murajjilun jammatahu, ya kuma tsefe toliyar kansa, iz khasafa Allahu bihi, sai Allah ta'ala kisfe ƙasa da shi, fa huwa yatajaljalu ila yawmil qiyamati, yana nan yana ta kutsawa cikin ƙasa har zuwa ranar alkiyama. Bukhari ya rawaito mai lamba ta 5789 da Muslim mai lamba ta 2088. Wannan hadisi da ke cewa wani mutum yana tafiya ya yi asin da asin, wato ya sha kwalliya, ya tsefe gashin kansa, kuma yana tafiya yana takama, sai Allah ya kifar da ƙasa da shi, ya nutsar da shi a cikin ƙasa, yana nan yana ta nutsewa har zuwa ranar alkiyama. To idan kuma mutum ya ja tufan ne ba da takama ba, shi kuma hukuncinsa daban, kamar da ya zo hadisin Bukhari mai lamba ta 5787 da Imamu Nisa'i mai lamba ta 5331 da Abu Dawud mai lamba ta 4093 da Ibn Majah mai lamba ta 3583, cewa ma asfala minal ka'abaini minal izari fin nari, abin da ya wuce idan sau na wato zani na maza, gyauto na maza, to wannan kamar yana wuta ne. To malamai sun yi sharhin wannan, kamar hadisin Abdullahi dan Umar shi ma wanda ya zo ya ruwayan Bukhari mai lamba ta 5784 da Imamun Nisa'i mai lamba ta 5335 da Abu Dawud mai lamba ta 785, cewa man jarra saubahu khuyala lam yanzurullahu ilaihi yawmal qiyama. Wato idan mutum yana jan tufafinsa a ƙasa da takama, Allah ba zai kalle shi ranar kiyama ba. Sai Abubakar shi kuma ɗaya daga cikin rigarsa yana susu, yana sako-sako, sai zama yana yi yana riko shi, sai yana sako-sako yana riko shi. Sai Annabi ya ce innaka lasta mimman yaf'alu zalika khuyala, kai Abubakar baka cikin wanda yake jan tufansa da takama. Annabi ya bashi wannan taskiya din. Haka wanda yake jin shi ma taskiyar nan ta same shi har zai wa kansa shaida cewa baya yi da khuyala, to shikenan. In ko ba haka ba to ƙara mutum ya haƙura gaba ɗaya. To sannan wani zai kaga ya tsawaita hannun rigarsa har ya zo nan, hannun riga kaga ba ma a hango hannun. To shi ma wannan yana cikin da shi ba wando ba ne ba riga bace, amma wani zaka ga hannun riga har ya wuce yan yatsu, ba ma a hango hannunsa. Wannan ma da an gani an san rigar shashasha ce. To wannan shi ma ya kamata mutum ya kiyaye tsawaita hannun riga da tsawaita rawani da sauransu. Sannan akwai tufafin da su kuma na alfahari ne aka hana sa su, kamar riga alhariri, alhariri tataccen alhariri, wannan an hana sa shi saboda hadisin da ya zo cewa Anas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la talbisul harira, kada ku sanya alhariri, fa innahu man labisahu fid dunya lam yalbashu fil akhirati. Yace ka ku sa alhariri a duniya, domin wanda yake sa alhariri a duniya ba zai sa shi a lahira ba. To ka gani, saboda tufafin yan aljanna ne, wa libasuhum fiha harir, yan aljanna su suke sa alhariri. Wannan hadisi shine Imam Bukhari wato mai lamba ta 5833 da Muslim mai lamba ta 2069. Hakan akwai hadisin Huzaifah bin Yaman, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kusa alhariri, ka kusa dibaji, kada kuma ku sha ruwa a cikin kofi na azurfa ko na gwal, na gwal ko na azurfa.
Kuma kar ku ci a cikin farantansu. Nasu ne a duniya, naku ne a lahira. Bukhari rawaito mai lamba ta 5426 da Muslim mai lamba ta 2067. Haka na hadisin Umar dan Khattab yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake sa alhariri a duniya ba shi da rabo a lahira. Shi ma hadisi ne wanda Bukhari rawaito mai lamba ta 5835 da Muslim mai lamba ta 2068. Da kuma hadisin Abu Musa al-Ash'ari yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sanya alhariri da kuma ci a cikin gwal haramun ne ga maza a cikin al'ummata, kuma halal ne ga mata. Wato wannan shi alhariri maza kawai aka hana su sa, amma matarka kana da kuɗin da zaka siyo mata tufan alhariri, wannan zaka iya siyo mata. Hakanan zaka iya matarka gwal, ba za ka sa zoben gwal ko agogon gwal ko link na gwal ko abin nan amfani da gwal aikin mata ne, su suke yin komai na gwal. Mu sai dai mu yi na azurfa, a siyo maka silba, komai a siyo maka na silba, agogon silba, link ɗin silba, komai tsadatta, wannan ba matsala. Amma wannan gwal a bawa mata, kayansu ne da alhariri. Haka kuma akwai hadisi wanda shi ma an rawaito wanda yake nuna halaccin sawa ga maza a wasu lokuta, kama hadisin Uqbatu bin Amir da yake cewa an ba Annabi sallallahu alaihi wasallama wani wato mayafi na alhariri, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya shi ya salla a cikinsa. Daga nan kuma da ya sallama sai ya cire shi ya fincike shi kamar yana kin abin, sai ce kai, wannan ba irin tufafin masu tsoron Allah ba ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cire shi. Wannan Imam al-Bukhari wato mai lamba ta 375 da Muslim mai lamba ta 2075. Haka nan akwai hadisin Miswar dan Makharamata yake cewa an kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama wasu tufafi, ya ce wato ya ce ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da wani tufafi a cikin wannan da shi da mahaifinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito yana sanye da wata riga ta dibaji wanda aka yi masa wato abin nan, aka yi masa kwalliya haka a jike da ake sirfani ɗin nan. Sai yake cewa faqala, ya ce ya Makharamatu, khabba'atu laka haza, waja'ala yurihi mahasinahu wa qala irda aradiya Makharama. To wannan hadisi kamar wancan yanan ya nuna halaccin sawa ne. To sai malamai suka ce to wannan hadisi guda biyu da ya nuna ga dibaji Annabi sallallahu alaihi wasallam nuna wannan sahabi, sannan kuma ga wancan Annabi ya sa daga baya ya cire, to me yake nuna wannan? Sai suka ce to wannan abin da yake nuna bi anna haza fi'ila la zahira lahu, wannan fi'ilin bai da zahiri. Wal aqwalu sarihatun fi tahrim ala annahu la niza anna nabiyya kana yalbasu al-hadith thumma kana tahrimu akhir al-amrayn. To abin da yake nufi wancan aiki ne da ba za a ɗauke shi akan umumi ba. Sannan wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da farko yana sawa, daga baya kuma aka hana. Kenan duk wanda suka zo na halaccin an sa, za a sa su ne a farko, wanda suka zo da haramcin an hana kuma su ne suka zo a ƙarshe. Don haka haramcin shine ƙarshen doka da aka bayar. Duk da haka kuma akwai ɗan halacci da aka wa mutum cewa zai iya yin sirfani, ya yi maɓallai, ya yi kwalliya iya kawai ɗan maɓallai haka da ɗan bakin riga irin wanda muke sirfani ɗin nan, zai iya yau a masa da zaren wato alhariri, ba rigar gaba ɗaya ta zama ta alhariri ba, kamar yadda muke yin kwalliya haka a jikin kufta da kuma jikin babban riga da sauran inda muke sa kwalliya na zare. To wannan zaren ko na alhariri ne, wannan yubahu, an halatta shi ga maza gwargwadon wato tsawon 'yan yatsu 4 ko faɗinsu, wannan babu laifi, kamar yadda dogon bayani ya zo a ruwayan Muslim da sauransu. Ko mutum yana da larura, kamar yadda wasu malamai suka kawo cewa akwai Zubairu da Abdulrahman da aka yi musu wato sauƙi su sanya riga alhariri saboda wani irin mutum yana jikinka in ya saba da abu sai kaga yana yi maka ƙaiƙayi idan ka sa wani tufa da ba shi ka saba sawa ba, kamar yadda ya zo a ruwayan Bukhari da Muslim. Sannan ba za a yi shimfiɗa ta alhariri a dinga kwanciya a kai ba. Hakanan duk wani abu na shuhura wanda za a ce wannan tufan ta fito mai tsada ce sai wane da wane suke sawa, wanda ya sa ta ya shahara, shaharantar da shi take yi, shi ma ya kamata mutum ya kiyaye. Hakanan kuma abin da yake tsantsan ja jajajir, Ba ja mai launi ba, a ja jajir, komai ka sa ja, komai ja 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 ja, wando ja, riga ja, takalmi ja, safa ja, komai ja ja, kai a ganka ja jajir. To wannan shi ma ana cin abin da aka hana, sai dai a ɗan cakuɗa jan da wani kala kuma. Hakanan kuma abin da ake kira mu'asfar shine kamar mai ruwan gwal. Shi ma akwai maganganu akan mu'asfar wanda akwai bayaninsa akwai. Sannan akwai abin da yake mai siffa irin ta salib, wato cross, ko hula ce aka yi mata zanen cross, ko kuma ɗinkin sirfani ne, ko wani dai abu mai tambarin cross, shi ma wannan ya kamata mutum ya kiyaye. Haka kuma ko irin tufafin da aka yi su da fata ta zakoki kamar zaki da damusa da makamantansu, irin wanda zaka ga ana yin takalma da su ko makamantan wannan. To haka nan kuma akwai ladubban da mutum zai kiyaye lokacin da zai sanya tufafi. Daga cikin ladubban da ake so mutum ya kiyaye a lokacin da yake sa tufafi, akwai mutum ya sa abin da ya samu. Kada ka kallafa wa kanka sai riga iri kaza ko iri kaza ko iri kaza. Wacce ta samu a sa, in mai tsada ta zo a sa, in mai arha ta zo a sa. Abin da ake kallo zuciyarka ba rigarka ba. Sannan kada mutum ya sa barna a wajen siyan tufafi. Nan mutum zai sanya sababbin tufafi ya addu'a, Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu wa a'udhuka min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Sannan mutum zai sanya tufafi ya fara sa ɓangaren dama, kamar wando da riga, ka fara sa hannun dama, ka fara sa kafar dama. Sannan mutum kada ya dinga yawo da takalmi kafa ɗaya. Sannan kada ko mutum ya dinga wato yin rigingine yana ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, kuma ya sanya tufafin da za a iya gano al'aurarsa. To wannan duka ta ɓangaren abin da ya shafi sa tufafi ne, ba ma shigo kwalliya ba, lokaci kuma ya ƙure mana. So duk wannan a ɓangaren tufafi ne, wanda ya halatta da wanda bai halatta ba, da shiga da ya kamata mata su yi da maza, da irin tufafin da ya kamata kowanne ya sa, wanda babu israfi, babu barna, babu rena kai. Don wasu na ga kamar sanya riga mara kyau alama ce ta tsoron Allah, har sai ka ga wani an bashi kaya masu kyau ya ƙi sawa, wai shi sana ga kan ya sa wannan kamar baya tsoron Allah. To riga ba ta nuna kana tsoron Allah ko baka tsoron sa. Tsoron Allah a zuciya yake, kuma ayyukanka suna fassarawa. So tufarka ba ta nuna kai kowa ne a wajen Allah. Ko ka sa riga mai tsada ko ka sa mai arha, wannan ba zai ƙara maka komai a wajen Allah ba. Imamu Shafi'i yana cewa ka kyautata riga ka daidai gwargwado, domin riga ba ita take bayyana mutum a matsayin mai tsoron Allah ko mara tsoron Allah ba. To muna fata Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. To zan za mu buɗe layi don mu saurari, sai a kuma lokaci na gaba za mu magana akan kuma kwalliya. Yanzu duk wannan magana ne akan al'aura da kuma tsiraici. Al'aura da tsiraici, ya me al'aura kuma yaya mutum zai yi a ce yayi tsirara. To shine abin da muka tattauna a wannan makon. Muna fata kuma Allah ya karɓa mana, Allah kuma ya ba mu sa'a.
Ne a wajen Allah. Ko ka sa riga mai tsada ko ka sa mai
To mun samu wato bayanai da ta'aliki da ƙarin bayani da tambaya daga masu sauraronmu, wanda kuma insha Allah za mu ji bayani.
akan arha, wannan ba zai ƙara maka komai a wajen
So kowa zai iya bugowa yanzu sai mu ji bayani insha Allah. Ga wani dai addu'a ya ce Malam Allah saka da alheri, wani ma ya ce Allah ya tsare, masha Allah jazakallahu khairan, wani Allah ya ƙara maka imani da lafiya da nisan kwana, hakika ina son ka saboda Allah. To ma muna son ka saboda Allah da kake son mu saboda shi. Allah kuma ya sa soyayyar mu dan Allah ta amfane mu a gaban sa ranar alkiyama. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah gafarta, Muhammad Aliyu ne daga Kaduna.
To Muhammad Aliyu, kana lafiya?
Lafiya na alhamdulillah, ni malam ba tambaya zan yi ba, fatan alkhairi kawai zan yi.
To mun gode, Allah saka da alheri.
Insha Allah. Malam, insha Allah muna jin karatu, muna jin daɗin karatu sosai, Allah gafarta malam.
To alhamdulillah, to Allah ya karɓa mana.
Mutane har wanda ma ba aƙida ɗaya ake ba suna sauraron karatu kuma suna jin daɗi sosai.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi malam.
To amin amin, to mun gode ƙwarai, Allah ya karɓa mana, Allah ba mu sa'a.
Allah kai ne magajin Malam Jafar ɗinmu insha Allah, Allah gafarta malam.
To alhamdulillah, Allah ya karɓa mana, mun gode.
Amin amin, muna jin daɗin karatu, muna jin daɗin karatu Allah.
To shukuran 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 shukuran, masha Allah. To wannan daga Kaduna ya bugo kuma yana yin addu'a ne da fatan alheri. Kuma muna fata Allah ya karɓi addu'ar da ya mana, shi ma kuma Allah ya taranyatar da shi a cikin ladan baki ɗaya. Allah ya karɓa mana baki ɗaya, Allah ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa, mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan ma ya Zulai Fantasiya ta ce Malam Allah ya biya ka da gidan aljanna. Amin Hajiya Zulai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya lau, Abdullahi ne daga Lagos.
To Abdullahi, kana lafiya?
Lafiya lau malam.
Ya mutanen Lagos?
Lafiya lau, Allah ya kara mana lafiya.
Amin, amin Malam Abdullahi, mun gode.
Shirin malam gaskiya ba kaɗan ba, ko muna karuwa da shi, Allah ya kara mana abin nan ma malam.
Amin ya rabbal alamin, mun gode ƙwarai.
To malam, tambaya na shine akan saka tufa.
Eh.
Musamman kamar mu yanzu da muna aiki da wayannan mutanen, to akwai wasu ofisoshin suna ba da ma kayan da irin kayan da za a sa da sauransu.
Eh.
To irin kamar jeans ɗin nan da muke sawa, wani za ka gan shi dai ya ɗan wuce dai da kai bayani a kai ɗin nan. Shin zai yi a yi sallah da ita ko kuwa?
Ai dama abin da ya kamata, idan ka ga riga wando baya rufe maka gwiwa, sai suka ware na sallah, za ka yi sallah sai ka sa wani. In kuma ya kai gwiwa shikenan sai ka yi sallah da shi.
Na'am.
In ko bai kai gwiwa ba, to ka dinga tafiya da wandon, dan an zo sallah sai ka ɗora shi a kai kai sallah, in kai sallah sai ka cire wancan.
To na gode malam, Allah ya saka da alheri.
Eh, to amin, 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 mun gode.
Daga ƙarshe kuma muna fata malam zai kawo mana ziyara wani lokaci.
Insha Allah rabbul alamin, insha Allah ta'ala.
To masha Allah, masha Allah, mun gode malam.
To nagode, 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 amin. Bello Ahmad ya ce malam Allah ya ƙara daraja da ɗaukaka. Sannan Muhammad Khamis Ibrahim ya ce masha Allah, Allah ya saka malam da alheri. Akwai kuma Mubarak S Fillo, shi ma ya ce Allah ya saka da alheri. Akwai Abubakar Mustapha, shi ma ya addu'a ta fatan alheri. Akwai Mustapha bin Mahmud, shi ma ya ce Allah ya saka da Jannatul Firdausi, Allah ya ji kan iyaye. Assalamu alaikum. To sannan kuma akwai wani Ibrahim Naja, shi ya ce a faɗa masa lamba ce. To an riga an faɗi lambar, ga ta nan ma tana fitowa akan sikirin, ita zaka kirawo. Akwai Bello Ahmad, shi ma ce Allah ƙara ɗaukaka da daraja. Akwai Abdullahi Abubakar, shi ce malam don Allah da wace namba ake kiran malam? Ita ma lambar ga ta nan an faɗa akan Facebook inda muke yi live zaka gani. Akwai Hussein Hussein ya ce masha Allah, ya ce salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To wannan duka waɗanda suke bibiyan mu ne ta wannan kafa suke ta shiga suna faɗar bayanai. Akwai kuma wanda Abdu Bahari, shi kuma ya ce masha Allah mallam, Allah ya saka da alheri daga Tawa, Nijar. To muna maka fatan alheri ɗan Tawa, da fatan za ka gaishe da mutanen Tawa. Mun taɓa zuwa Tawa wa'azi kuma mun ga karamci ƙwarai da gaske, har wani rataye aka yi mana na girma, kuma mun ga abubuwan da suka faranta mana rai ƙwarai da gaske na ci gaban addini a yankin Tawa. Muna fata insha Allah wataran za mu sake dawowa yankin Tawa domin irin karamcin da kuka yi mana da yadda kuka saurare mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, barka da an lafiya.
Lafiya lau, kana lafiya?
Alhamdulillah.
Ya jama'a, ya iyali?
Malam Abdullahi Abubakar ne daga birnin Ingila.
Ok, kana lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To masha Allah.
Ina da tambayar malam game da al'auran mace.
To na'am. Na'am.
Wajen tafin kafar ta misali idan za ta fita haka. Kamar kayan ko a gida za a ga ana sa takalmi za ga an sa su waje haka ba su ciki ba. Shi wannan ne hukuncin wannan malam?
E gaskiya abin da malamai suka ce dangane ga kafan mace, cewa kafan mace ya kamata ta rufe ta. Ka san waɗanda suke karanta mata su sun fi son su ga kafan mace ma fiye da su ga fuskarta.
Eh. So eh.
Domin a kafan mace ne masana harkan mata sun fi son su kalli kafa, domin daga kafa suke gane irin kalan mace a wajen kwanciya ma.
Eh.
To shi yasa kaga a shari'a ma an ce mace ta rufe kafarta.
Eh.
To ka gani mu gaskiya abin da muke ba mata shawara, za su fita su dinga sa safa a kafarsu.
So
Eh.
shi ke na gode.
To yayi kyau.
An saka da.
To masha Allah. A kowa ya san dama magana kan kafan mace, tunda ma ba a yi maganan kafa ba, ce aka yi almar'atu kulluha aura, sai aka ce illa wajaha wa kaffaiha. Inda kaɗai ba al'aura ba shine tafin fuskarta ko fuskarta da tafin hannunta guda biyu. To kaga kenan kamata ya ce a dinga rufe kafa, musamman kuma yadda kafa ɗin take. Alo? Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da wani, an lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya gida, ya ayyuka?
A shukuran.
Na kira ne mana jin daɗin shirya wallahi, Allah Ubangiji ya saka Allah ya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To amin, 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 mun gode.
Allah ya Allah ya.
Amin ya rabbal alamina.
To muna godiya, shukuran jazila. To wannan bai faɗi daga wace ƙasa ba, wancan dai daga Ingila ya bugo yake tambaya akan kafan mace, kuma mun ba shi amsa gwargwadon abin da muka gani na nasosi ko kuma abin da ya fi dacewa. To sannan kuma mai bin sa shi kuma ya yi gaisuwa ne da fatan alheri gare mu baki ɗaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ina wuni.
Wa alaikum assalam.
Na wuni malam.
Kana lafiya?
Masha Allah, ya hidindimu ya jama'a.
Kusa da inda kake akwai waɗanda suke ta surutu kuma yana shigowa sosai.
Eh, malam, sai tambaya nake akan sutura da mata suke sawa kamar irin riga ta yan bal. Za ga mace ta sa riga kamar riga da wando haka na yan bal haka, dogon wando na yan bal da kuma riga. Shi ya hukuncin wannan yake a shari'a, malam?
Ai wannan jesi kayan motsa jiki ne, maza suna sa, mata suna sa, sai dai in fita za ta yi waje.
Shi ba matsala kenan wannan, malam?
In dai a gida ba za ta sa ba?
Eh, a gida, malam.
Eh, a ba matsala wannan. Shi ya kaga ba a yi shi dan maza ko dan mata ba, kawai na motsa jiki ne.
To, masha Allah, ina kiran ka ne malam. Ina kiran ka ne daga Damaturu, jihar Yobe, malam, sunana Hussein Yusuf.
To masha Allah, ka gaishe da mutanen Damaturu.
Eh, ina matuƙar ƙaunar ka, malam, Allah ya saka da alheri.
To masha Allah, to mun gode, Allah ya albarka. Eh, shukuran, barakallah. To alhamdulillahi, shirinmu a nan zai kawo ƙarshe, sai jama'a ya haƙuri, ba za mu iya ɗaukan wayoyin kowa ba kuma ana ta bugowa, kuma lokacin da muka ɗiba yayi. Fatanmu shine abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kure ko muka tuntuɓan harshe Allah subhanahu ta'ala ya fi mana, wanda kuma ya tsinkayi gyara a wani guri ya kamata ya sanar da mu kuma za mu gyara insha Allah. Allah kuma ya karɓi ibadanmu, ya ƙara wa ƙasarmu zaman lafiya, sojojinmu da suke ta aiki ba dare ba rana don samun zaman lafiya a wannan ƙasa da sauran jami'an tsaro, Allah ya ƙarfafa musu gwiwa, Allah kuma ya tabbatar da alheri, ya tsare mu daga asara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.